Sai ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka. Sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa.
Gunka Ubangiji Alƙaharu, ina kuma gode ma Alhadi As-Sattaru, Rabbu dan wanda kake so kake ta so Al-Mukhtaru, manzan Allah. Rabbu kai salati adadin girman Alkur'ani, da adadin hasken Kur'ani, da adadin sirrin Kur'ani, da adadin matsayin Kur'ani, da adadin makamin Kur'ani, da surorin Kur'ani, da ayoyin Kur'ani, hadda harafan Kur'ani, hadda wasalan Kur'ani, da ɗige-ɗigen Kur'ani, da adadin tilawar Kur'ani, tun tilawar farko har ta ƙarshe ya Rabbani, da ɗagurin mai Kur'ani, wanda ya zo da Kur'ani, yake aiki da Kur'ani, gwanin karatun Kur'ani, manzan Allah. Ummansa da abbansa a salatin Allah har su, matansa da ‘ya'yansa Allah su ma sanya su, jikoki alaye sahabbansa ma Allah har su, da fitattun bayinka auliya wa haɗa har su. Eh Rabbu bukatunmu don girman salatin amsa su da manzan Allah. Ka ƙara basira ta da fahimta ta ya Rabba, ka taimakan Allah yabo na fito ba wasa ba, ka laɗafa mun ka taimaka mun ba dan ni ba, e Allah ka iya mun dan ba iya yi zan ba, in yaban dan kai saboda kai ba dan wani ba da manzan Allah. Allah shugaba naka ne Ubangiji sarki Rabba, aikinsa naka ne ba aikin kowa ba ne ba, saninsa sai kai ba dai abin halitta ba, idan ba a san shi ba kuma ba za a san shi ba, an dai san da shi amma ba a san wane ne ba, ba mai sani ba ko sani bai san me ake nufi ba, yabo ga shi sai kai ba dai mutum ba, a san shi ai mai yabo ba dai ɗan Adamu ba, har Adamun har Hawwa'un ba su san wane ne annabu ba, bare kuma ‘ya'yansu da ba su ma san kansu ba, har yau faɗarsa ake ba a san me ake faɗa ba, kuma yabansa ake ba a san me ake yaba ba, kai kaɗai ka san abinka kake faɗarsa jalla Rabba, kai ka san shi kai mai yabo tun yabo bai so ma yabo ba, manzan Allah. Ka hore min Allahu sarkin samaniya, Rabbu zance ne zan yi na shugaban duniya, bambancin sa da halittu gaba ɗaya, Rabba halittun kakakaf da na can gaba da na can baya, ba mu kai digon ƙwayar farcen ƙafarsa ba, sayyidul bariya manzan Allah. Assalamu alaika babban bawan Ubangiji, barkanka da hutawa hasken fadar Ubangiji, ina kan nan ne ke gaida kai dan Ubangiji, ka yadda in soka ko sau ɗaya sahibin taji, kuma ka yadda da sanda na ma sahibul mi'raji manzan Allah. Mai begen ka ko da yaushe ke gaishe ka, ba daga ni ba ne daga kai ne kai ka so haka. Yau an waye gari ba ni da aiki sai begenka, yau kai kawo na da motsi na du a cikinka, aiki na kenan kai Ake na Annabi Muhammadu, bambancin sa Allah. In ka san duk wani kyau ko a ina yake, ko girmansa ya yake, ko yaya ƙanƙantarsa take, to raguwa yake, banda na manzan Allah. Shi kyan manzan Allah a ko da yaushe ƙaruwa yake, baɗuwa yake, ninkuwa yake, kuma yawa yake, sannan kuma ƙara kyau yake. Mai kyakkyawan kyau ne shi ko a yaya yake, mai yardajjen kyau ne shi ko a ina yake, mai amintaccen kyau ne shi ko me yake, mai mutuntaccen kyau ne shi idan a tsaye yake, mai wadataccen kyau ne shi idan tafiya yake, mai tsarkakakken kyau ne shi idan a zaune yake, mai tsaftataccen kyau ne idan a.